Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Radio Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Daga ƙarshen ƙarshe dai, ƙungiyar tsaron sa kan nan ta KADVIS ta magantu daga da zaren zargin da wasu daga cikin 'ya'yanta suka zarga mata dangane da batun albashinsu da ake biyansu. Kwaji yadda aka samu ɓullar wani malami da ke da'awar yana warkar da makanta da ciwon inna uwamu tare da dawo da bebaye kan network a can jihar Kano. Ƙudurin hana jami'an gwamnati da 'yan siyasa kai iyalansu makarantun kuɗi da asibitoci masu zaman kansu ya fara nisa a gaban majalisar dokokin ƙasar nan. Sai dai wasu na ganin cewa ba girin-girin ba dai taimai, wai kura ta tsinci garaya. In mai sauraro ya ci gaba da bin mu sannu a hankali, zai ji yadda aka gudanar da zanga-zangar kiran korar 'yan Najeriya daga ƙasar Ghana. Waɗannan duka da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, da masalan magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaye labulen shirin na yau ne da batun ƙudurin dokar nan na haramta wa jami'an gwamnati da 'yan siyasa kai 'ya'yansu makarantun kuɗi da asibitoci masu zaman kansu, wanda a yanzu haka ya fara samun tagomashi bayan tsallake karatun farko a zauren majalisar dokokin ƙasar nan. Ɗan majalisa Honorable Amoru Godwin Oga daga jihar Abia shine wanda ya gabatar da wannan ƙuduri, ya kuma bayyana cewa matuƙar ana son magance matsalolin harkokin lafiya da daƙile taɓarɓarewar ilimi a ƙasar nan, to fa ya zama wajibi a ɗauki matakin hana wa jami'an gwamnati da 'yan siyasa fita ƙasashen waje domin neman ilimi ko kuma lafiya, haka kuma dole a hana su kai iyalansu asibitocin kuɗi da makarantu masu zaman kansu. Sai dai da yawan mutane na ganin cewar wannan ƙuduri kiran lamba ne, domin ai 'yan siyasan ne za su tabbatar da ƙudurin, amma zai yiwu a ce wai sun amince sun daina zuwa Ingila ko kuma Dubai don neman lafiya? Shin kuna ganin wannan batu ne mai yiwuwa a ce su Honorable sun amince su kai 'ya'yansu makarantun da za su gwamutsa aji guda da 'ya'yan mai yalo da mai karas? Da yawan mutane dai na ganin cewar wannan ƙuduri ba zai kai labari ba idan an tabbatar da shi, dole sai an ɓullo masa da hanyar gurgunta shi. Amma masu sauraro, me ra'ayinku kan wannan ƙuduri? Ku shiga shafinmu na Facebook ku ajiye mana ra'ayoyinku a Freedom Radio Kaduna. Yanzu kuma sai koken wasu daga cikin jami'an sa-kai na KADVIS da suka ɓulla suna kokawa dangane da kuɗin da suka ce ana biyan su a wuraren da suke gudanar da aikinsu, da suka ce kuɗin ya yi kaɗan in aka yi duba da irin tsadar rayuwar da ake ciki a yanzu. Alhaji Aliyu Adamu Usman shi ne mataimakin shugaban rundunar tsaron sa-kan na KADVIS da ke kula da ƙwaryar garin Kaduna, da ya ce wasu daga cikin jami'an sun wa wannan aiki nasu gurguwan fahimta.
Alhamdulillahi, ya daman kuma ba inda ba za a rasa ƙorafi ba, domin musamman ma ga wanda bai san ainihin cikakken yadda matsalan yake ba. A Kaduna State Vigilance Service ba ta da albashi, aiki ne wanda yake na sa kai. Muna da bid, akwai abin da ake kira private bid, akwai government bid. Ya danganta ga ina mutum ya faɗa. A government bid muna da bid kala biyu.
Muna da BID wanda yake ƙarƙashin KADFAMA, wanda suke lura da kayayyaki na gwamnati na jihar Kaduna. Sannan akwai BID wanda yake ƙarƙashin Ministry of Education, wanda shine makarantu, wanda yake na sakandare, yana ƙarƙashin kulawa na Kaduna State Vigilance Service, KADVIS. To kowanne wannan allowance ɗin daban-daban ne. Ministry of Education akwai inda take biyan allowance ɗin daban, KADFAMA akwai inda suke biyan allowance daban. Sannan muna da BID wanda private bid ne, wanda yake normal bid ne, wanda mutane za su zo su yi requesting, mu tura a je a yi security assessment na wurin, wanda za a iya yi ne, to shi kuma ana ba da umarni yara a deploying based on nema da aka yawan mutanen da aka nema su covering wannan wuri. Kaga bid ne wanda abu ya shafi wuri uku.
Mataimakin shugaban ƙungiyar sa kan na KADVIS da ke kula da ƙwaryar garin Kaduna ya ce ƙofa a buɗe take ga duk wani jami'in da ya ga cewa kuɗin da ake biyan shi ya yi masa kaɗan. Da ya ce su ma a yanzu haka ta ƙarƙashin ƙasa suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin sun sanya farin ciki a fuskokin jami'an nasu.
Bid ɗin nan ba wai gwamnati take biya ba, duka waɗannan wurare da na maka wannan private bid, wanda suka zo suka yi request su ke biya, ya danganta ga yadda aka yi negotiating. Wancan kuma Ministry of Education shi ma akwai abin da take bada allowances daban ƙarƙashin ma'aikata wanda su suke biya da yara direct. Sannan kuma akwai na KADFAMA wanda ita ma kuma abin da take bada daban. Kuma babu wani yaro wanda zai zama na cewa ko ma'aikaci na KADVIS zai zama na cewa ya je aiki wannan wurin ba tare da ya san cewa me za a bashi ba. Kuma mu a shirye muke, duk wani wanda ya ga cewa wannan wuri ba zai iya ba, to mu ma babu dole. Kowa yana yi ne, ba wanda aka ce ya yi dole, based on interest ne da kaga in kaga za ka iya yi, in kuma kaga cewa mu ma mun duba mun ga gaskiya ne wasu wuraren kuɗin ya yi kaɗan duba da hali da ake ciki na matsatsi na rayuwa. Ƙofar mu a buɗe yake ko da yaushe, domin matsala gida ai na gida ne, bai yiwuwa kana cikin gida kuma ka ɗauki ƙorafi ka je waje. Idan kana da ƙorafi ko ka ga abin bai ma ba, gida za ka zo. Saboda haka in kana da ƙorafi sai ka dawo gida, sai a zo a duba. In abin da ba zai yiwu ba ne, babu wanda za a tilasta a ce dole sai ya yi bid. Wani abu ne wanda na ra'ayi.
Alhaji Aliyu Adamu Usman kenan, mataimakin shugaban rundunar tsaron sa kai na KADVIS, wato Zonal Commander da ke kula da ƙwaryar garin Kaduna, dangane da koken wasu cikin jami'ansu kan batun kuɗin da ake biyan su. Daga wannan mu kalli wani abu mai kama da almara ko kuma mamaki ta yadda aka hangi al'ummar ƙasar Ghana sun fita kan titunan ƙasar suna zanga-zangar ganin cewa 'yan Najeriya sun bar musu ƙasarsu, da aka ji 'yan Ghana na faɗin cewa "Nigeria must go." Cikin ƙorafe-ƙorafen al'ummar ƙasar Ghana dai sun haɗar da yadda suka ce ana safarar 'ya'ya mata da ake abubuwan da ba shi kenan ba da kuma matasa a can ƙasar ta Ghana.
We have Nigerians bringing underage girls from Nigeria, 16 years, 17 years, 18 years, ladies that are supposed to be in school, that are supposed to be educated. They bring them to Ghana, they harbor them, 20 of them in a room for prostitution. I will prove and I will bring evidences of everything that I'm saying. They bring their young men to Ghana, they rent the Ghanaian landlords. Muna mudi mudai emo amono. You guys should be very careful. They rent our apartments, two bedroom, they harbor about 50 people in there, and then they'll be doing illegal activities in there. Enough is enough.
Why Nigerians? Are you the only people in Ghana? Are you the only people in the world? China is chasing Nigeria. South Africa is chasing Nigeria. Uganda is chasing Nigeria. Why Nigeria?
A yayin zanga-zangar ne kuma aka ji wasu daga cikin 'yan Ghana na faɗin cewa a lokuta da dama a ƙasashe daban-daban akan samu 'yan Najeriya da ke gudanar da abubuwan da ba shi kenan ba. Wannan dai ana ganin na da nasaba da zargin da aka ji 'yan Ghana na yi na samun wani daga wata ƙabila a ƙasar nan da zuwa can ƙasar ta Ghana tare da yunƙurin ganin ya samar da masarauta da za ta haɗa kan al'ummar ƙabilarsa.
We are not fighting Nigerians. No. We have Nigerian friends. We have most of them. Some of them are good. But we are fighting the ideology that he said he's creating a kingdom. If you understand kingdom, Ghana, we have only one kingdom, which is the Ashanti kingdom.
To Minister of Foreign Affairs, is he a diplomat? Is he in Ghana working on a diplomatic mission? Is he an ambassador? So the president should take action. The president should have addressed the state by now. The president was giving address every all around. Ghanaians are dying. The president does not care. Interior minister does not care. Foreign Affairs does not care. Parliament does not care. Only you and I care. God bless us.
Wannan kalamai dai da aka ji 'yan Ghana na furtawa na "Nigeria must go" kalma ce da ake ganin ta yi kamanceceniya da yadda 'yan Najeriya a jamhuriya ta biyu suka yi wa 'yan Ghana da su koma ƙasarsu ta asali, inda aka ji 'yan Najeriya a wancan lokaci na faɗin "Ghana must go" kimanin shekaru 40 a yanzu, wanda hakan ne ma ya sa aka samo jakar nan da ake kira da Ghana must go. To wannan kenan. In shirin ya leƙa can jihar Kano kuwa, za mu ja birki a babbar kotun shari'ar Musulunci da ke 'Yan Kaba da ta sa a nemo mata wani magidanci da ya yi kukan cewa ɗan da matarsa ta haifa ba jininsa ba ne, duk ko da cewar tuni wata kotun ta yi watsi da wannan da'awa tasa. Ga wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban wannan labari.
Tun da far dai matar mai suna Najatu Abdulkarim Jauro ta yi ƙarar tsohon mijin nata mai suna Ibrahim ɗan Asabe Yusuf, tana neman haƙƙinta na renon ciki da kuma ciyar da yarinyar da suka haifa sama da shekara ɗaya kenan. Duk da a baya musanta cewar ba yarinyarsa ba ce. Babbar kotun shari'a musulunci da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ta tabbatar da halaccin yarinyar sama da shekara guda bai ba ta haƙƙin nata ba, hakan yasa ta yi ƙararsa a gaban kotun shari'a musulunci da ke 'Yan Kaba. Amma lauyansa ya bayyana kotu cewar kotun ba ta da hurumi, kotu kuma ta sanya domin ta faɗi ra'ayinta. Amma a zaman kotun bai zo kotu ba, kuma lauyan nasa bai bayyana ba. Hakan yasa lauyansa Barista Mas'ud Ibrahim ya shaida kotu cewar lauyan nata bai bayyana a kotu ba. Da ƙarshe kotun ta ba da sammaci a nemo shi kuma ya bayyana a gabanta zuwa ranar 7 ga watan 10 na wannan shekarar. A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hanif Sanusi Ciroma aka sanya ranar 5 ga watan 11 na wannan shekarar domin fara sauraron ƙarar nan da wani ɗan kasuwa wato Salisu Awwal ya yi ƙarar wasu mutane, ciki kuwa har da kamfanin NBTS, inda yake neman haƙoƙinsa na hulɗa da suka yi ta kasuwanci tsawon wasu shekaru. Kuma tun a baya kotun ta ba da oda ga 'yan sandan Zone 1 da kada su kama shi kuma kada taɓa masa kayansa har sai kotun ta saurari ƙarar. Kuma dama tun a baya 'yan sandan Zone 1 ɗin ake zargin su da zuwa shagonsa suka kwashe kayansa na shago sakamakon wani bincike da ke gabansu wanda NBTS suka yi ƙararsa a wajensu akan hulɗar kasuwanci da suka yi.
To a gai da Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a zangon FM. To barkanmu da dawowa. Shirin zai ɗora ne da zunguro malamai ko kuma watakila matsibbata, duk da dai Bahaushe na faɗin cewa ba faɗa da malam ba, wai tsakar dare ake tsoro. To amma ai Bahaushen ne ke faɗin cewa idan junanka sammako wani a tafe ya kwana, kuma gashi Bahaushen yana nanata cewar mai laya ya kiyaye mai zamani. Wato dai wani mutum ne ya buɗe wani gingimemen gida da sunan bayar da magani, amma saboda tsabar rintan alhaki har ma yakan nuna bajintar cewa yana iya warkar da makaho ya koma yana gani rangaɗaɗau, bare waɗanda inna uwa mu ta kanannaɗe su da bebaye da kurame duka. Wannan bawan Allah ya ce Allah ya hore masa laƙanin warkar da su tare da dawo da su kan network. Sai dai ko da wakilinmu Abba Isa Muhammad a wani binciken ƙarƙashin ƙasa da ya gudanar ya gano cewa wani ɗan tahaliki kwanta-kwanta kawai yake yi yana gicciye al'umma tare da raba su da 'yan kuɗaɗensu. Ga kuma rahoton da ruwa abokin aiki Nasiru Salisu Zango ya haɗa kan wannan tsagwaron yaudara da ake wa masu neman ɗauki.
Haka wannan mutum ke tara mutane jingim yana wannan aiki, sai dai wani hanzari ba gudu ba, domin wakilin mu ɗan leƙen asiri Abba Isa Muhammad ya gamu da shubaha bayan jin labarin irin lakanin da wannan malami mai suna Salmanu Mamuda da ake wa lakabin mai dabino uku ko kuma ya malam ke yi. Don haka ma ya yi tattaki har zuwa gidansa don kashe kwarkwatar idanunsa da kuma tabbatar da ikirarin da yake ji ana yi a gari. Sai dai zuwan abban ke da wuya ya iske dandazon mata masu jiran tsammanin a kakkaɓe musu lalurar da suke fama da ita a wannan gida na karama. Sai dai fa Abba ya ce fakewa ake da guzuma ana harbin karsana, domin a nazarin Malam Abba masu lafiya ake haɗa baki da su don kawai a yaudari marasa lafiya a raba su da sisi da taro.
Domin kuwa akwai lafiyayyen mutane da Abban ya lura suna shiga su saje da marasa lafiya su kuma kanannaɗe jiki, kai ka ce sun daɗe da barin network. Su kuwa masu ƙarera makanta duka masu lafiya ne ake wa mutane ruɗa kuyangi. A bincike da bibiya da filin Inda Ranka ya yi kan wani mutum da ya zo gidan a kanannaɗe, kai ka ce inna ce ta shashi. Amma da malam ya zo ya yi ‘yan dabaru irin nasu, sai kawai wurin ya ruɗe da shewa da kabbara cewar wancan lotsatse ya dawo network, wato ya miƙe sarai. Don haka Abba ya bi shi tiryan tiryan, sai ya gano cewar ladan gaba ake basu na wannan aiki da suke yi har naira 26,000. Haka aka danka masa a gaban Abba. Mai sauraro, shi fa wakilin musajewa ya yi cikin 'yan koren malamin, shi ya sa ma malam ya yi zaton dama an daɗe tare. Kuma ko da aka fito ana yin rabon wancan kuɗi ladan aiki da malam ya bayar tsakanin mara lafiyar boge, shi kansa Abban an figa masa. Muna da kuɗin ma samfurinsa a ajiye. To kun dai ji yadda mata suka ruɗe da shewa lokacin da malam ya sake warkar da wata bebiya. Masauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari na maye fake da agana da ake yi wa mutane ture kaza kwashe kwai. Domin mun tuntuɓi malam don jin hanzarinsa kan wannan lamari da ake cewar damfara ce da saɓa lamba, sai dai na yi ta buga masa waya bai ɗaga ba. Don haka a saurare mu a shiri na gaba.
Hausawa dai kan ce, in kere na yawo, zabo na yawo, to fa labudda wata rana sai an haɗu. Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai batun muhalli da gwamnati ta jima tana kira da a tabbatar an tsabtace shi. A wannan lokaci na damuna dai, akan samu al'umma da dama da kwasan sharar gidansu suna zubawa a magudanan ruwa. Da hakan kan haifar da abubuwa da dama, ciki kuwa har da ambaliyar ruwa. Hakan ya sa ɗaliba mai sanin makamar aiki, Zainab Nasir, ta yi duba kan wannan lamari, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Muhalli waje ne da al'umma, dabbobi da tsirrai ke rayuwa. Muhalli wani suna ne ke nufin wurin da ake zama ko yin wata sana'a da kuma aiki. Ya kuma kunsa abubuwa da yawa da suka sa ake kiransa da haka, wanda sun haɗa da gida da wajensa. A cikinsa akwai ɗakuna, ɗakin dafa abinci da ɗakin wanka da dai sauransu. Hakan ya sa muhalli yake da buƙatar a tsaftace shi. Domin ita tsafta ba wai ta jiki kaɗai ake son mutum ya yi ba. Sai dai wasu daga cikin al'umma ba sa mai da hankali akan tsaftar muhallinsu, musamman wannan lokaci na damuna da muke ciki. Inda za ka samu wasu matan da zarar sun ga hadari sai su dinga kwaso bolar da ke cikin gidansu suna zubawa a cikin magudanan ruwa, wanda hakan bai kamata ba, domin ita dai tsafta a kowanne addini sai da ita, domin ko tana daga cikin cikar imanin mutum. Kuma wannan cutar da makwabta ne, domin tana iya sanadiyar shigar ruwa a cikin gidajensu ko kuma watsuwar bola a kan layi. Hakan ya sa muka ji ta bakin al'umma, inda suka yi jan hankali ga masu wannan ɗabi'a ta zubar da bola.
To assalamu alaikum, ni jan hankali da nake da mutane su taimaka don girman Allah su daina mana zubar da wani, saboda za mu cutar da kanmu, mu cutar da 'ya'yanmu, mu cutar da jikokinmu. Su daure, in kai kana tunanin kai baka a kusa da gida, girna ka zubar da bolan baka da kusa da gida, to akwai makwabcinka wanda zaka cutar da shi da yake kusa da gida da zai cutar da shi. Kaga in ya maka Allah isa ta kama ka, za ta bi ka, za ta bi zuri'anka. To don girman Allah mu taru mu gyara.
Ina jan hankali da masu irin wannan ɗabi'a na zuba ƙabu su dinga zubawa daidai inda ya kamata su zuba, kuma ya gagara ba za su zuba ba, duk yadda zaka da su su zuba ba za su zuba.
Daga bisani kuma mun ji ta bakin wani magidanci, inda ya ƙara jan hankalin matan da suke da wannan ɗabi'a.
To gaskiya ni jan hankali da zan yi akan iyayenmu mata dangane da yanayin da ganin hadari yake sa da suna fito da bololi daga cikin gida su zo su zuba a titina, kwalbatoci, su don su samu sauƙi. To alal hakika idan mun tsaya mun yi tunani a wannan rayuwar da ake ciki, ba amma hakan ba cutuka ga sun addabe mu ta ko ina, to ina ga kuma an zo ana zuba bololi a cikin layuka, kwalbatin ma wani ba fita yi ba, hanyoyi duk ba sanya garin masu kyau ba, kuma a zo ana zuba su a anyhow. To dole kaga idan wurin ya takura, dole wurin zai cushe. To dama kwalbatin ba wani fitacce ba ne misali, ko fitaccen ma akan samu matsala wani abu ya je tare shi.
To balantana kuma ga ainihin kwalbutocin da muke fama da su, amma hakan suna gani ana ji, amma hakan suna gani ana ji. Tsabar kiwa ga inda gwamnati ta ba dama a kai shara, gwamnati tana ƙoƙari ta ɓangaren ta ba dama a ga sharar nan, an aje abubuwan a zuba shara. In yayi nisa da kai a anguwarku ba za ka rasa wani wuri da ake zuba bola ba. To mu cire kiwa da ganda, mu dan ceci rayuwar mu da rayuwar 'ya'yan mu, daina zuba bola anyhow, saboda shi ruwa da ke gani ba a toshe mishi hanya. Idan ka ce za ka toshe mai hanya, to idan fa wuri ya cika, shi da kanshi zai yi ma kanshi hanya.
Da fatan al'umma za mu kula da tsaftace muhallinmu.
A daidai wannan lokaci na damuna ne dai wani bincike da masana suka gudanar suka gano cewa waɗanda suka zama tsofaffin bololi da matattarar shara waɗanda suka daɗe suna cutar da al'ummar gari da muhalli sun fara ɓacewa a nan Kaduna da wasu jihohin arewacin ƙasar nan. Wannan dai na faruwa ne sakamakon yadda manoma suka rungumi amfani da su wajen samar da wadataccen takin gargajiya zuwa gonakinsu domin samun abinci, la'akari da yadda takin ya yi tsada, kamar yadda wani fitaccen manomi Malam Abdullahi Umar Abakwa ya bayyana.
Gaskiya bisa a yanzu alama ta nuna mu manoma mun koma akan harkar takin bola, inda yanzu gaskiya yanzu ga takin bola yanzu ya yi wahala ma, inda yanzu ma za ga bikin ɗin shi ma ake yi ma a yanzu haka. Da yanzu kila yanzu duk zaka ba ungoyi, duk za ga duk an riga duk an kwashe shi, mutane duk za ga wasu sun sassaka shi a buhunna ma saidawa ma suke su wanda ba noman suke yi ba. Tsohuwar bola na ina duk sun kare, babu su a Kaduna gaskiya yanzu. Duk mun riga duk mun kai wasu gona, inda yanzu taki ya riga ya yi tsada, takin bature yanzu sai masu kuɗi, amma mu yanzu mun koma akan na gargajiya.
A binciken da masana muhalli irin su Musa Dauda Umar da sauran ƙwararru a harkar daƙile yaɗuwar ƙwayoyin cuta a cikin muhalli sun bayyana yadda manoman ke samun wadataccen takin gargajiya da suke jigila zuwa gonakinsu, lamarin da a cewarsu ya fi na bature inganci.
Ko ina ka bi za ka ga gashi nan ana ta tsaftace wurare, ana ta kwashe bola da sauransu. Saɓanin baya, duk inda ka zo za ka ga an bar bolan yana ta wari da sauransu, wanda yana da barazana ga lafiyan al'umma, kuma yana da barazana daga muhalli, don bola tana gurɓata muhalli da iskan da muke shaƙa a muhallinmu. So wannan gaskiya abu ne mai kyau. Ana ta kwashe bololin nan, ana kai su inda ake sarrafa su don a yi amfani da su wurin a yin noma. Dangane da ita bolan ma ta fi takin da muke amfani da shi na zamanin nan inganci a gonakanmu da sauransu. Kai ana wayar ma manoma da kai cewa wannan bolan za a amfani da shi a sarrafa shi ya zame taki, a kuma abincin da zai samu ma abin ya fi inganci ga lafiyan al'umma.
Ko da yake tuni aka jiyo gwamnatocin jihohin ƙasar nan na bayyana cewa za su raba wa manoma takin zamani don tallafa musu wajen samar da abinci, da wasu ke zargin cewa wancan taki ba fa manoman ba ne suke amfana da shi, musamman in aka yi la'akari da yadda tuni wasu manoman suka fara ƙauracewa noma wasu amfanin gona irin su shinkafa da masara, sabili da irin takin da amfanin ke buƙata. Ko a nan Kaduna ma dai an ji gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamna Sanata Malam Uba Sani na faɗin cewa za ta raba wa manoman taki, da manoman asali ke faɗin cewa tuni ya kamata a ce gwamnatin ta raba in har tana so su yi amfani da shi a wannan shekara. Dangane da kwashe sharan da manoma ke yi, tuni aka fara jiyo kamfanoni da ke sake sarrafa shara zuwa kayayyakin da ake amfani da su a cikin gida na faɗin cewa yawan sharan da suke samu daga bola a yanzu ya yi ƙaranci, la'akari da yadda matattaran sharan suka ɗauko ƙarewa, a cewar Alhaji Shehu Mai Gidan Roba.
Ledoji na zuba shara, ledoji waɗanda idan kamar za a yi gini ake shimfiɗa su a ƙasa, ledoji waɗanda ake amfani da su a gonaki. Kamar a nan garin Kaduna, kusan ina ganin a duk wata muna iya samun kamar ton 60. Shine kusan kullum muna da capacity da za mu iya sarrafa ton 2, abin da ya shafi da leda da roba. Idan kuma ita roba ce kaɗai da man da za mu iya samu a nan garin Kaduna, muna sa ran za a iya samun karanci kusan kullum ton 4 ko ton 5.
To a gaida Alhaji Shehu Mai Gidan Roba. Kafin mu karkare shirin, mun karɓi takardar neman taimako na wani bawan Allah mai suna Yahuza Abubakar, wanda ya ce asibitin Makka da ke jihar Kano da suka ƙware a ɓangaren ido sun buƙaci ya kawo ₦3,039,000 don a yi masa aikin ido da za a masa a idonsa da a turance ake kira da cornea transplant. A don haka yake neman taimakon ku ya ku bayin Allah. Ga duk mai son taimakawa yana iya zuwa nan gidan Rediyo Freedom Kaduna muryar jama'a ya tuntuɓi teburin Inda Ranka don neman ƙarin bayani, ko kuma ya tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08064122881, wato 08064122881. Allah ya ba da ikon taimakawa. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, ɗalibai masu sanin makamar aiki sun ba da tasu gudunmawa. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, naku Haruna Ibrahim Idris nake cewa mu zama lafiya.